Ni da kaina, yayin da na fahimci cewa lokacin da su Muhammad Yusuf suke fara danganta kansu zuwa ga ahalis sunna, suna fama da ƙarancin wannan ilimin. Na tara su da 'yan Yobe ɗinsu da 'yan ainihin Bornonsu, na ce musu ina ganin zafinku ya yi yawa, kuna son addini, ne muku tsoron kar ku zama khawarijawa. Amma shawarar nake baku, zan ainihin ware muku sati 2 ku je ku yi shawara ku samo mana wuri inda zan yi muku daura akan waɗannan ilmomi. Ranar da muka zo muka zauna da su, wannan magana ina yin tafiye da shekara 10 ne, kasusuwa 9 daga cikin karatuttukan suna nan yanzu a wurina. Da muka zo sai suka yi saɓani, waɗannan suka ce a yi a Borno, waɗannan suka ce a yi a Yobe. Kowa yana so a yi a garinsu. Sai na zaɓi wani gari wanda yana tsakiyar garin, kafin Maiduguri dab da kuma kafin ainihin wato Potiskum da Damaturu dab, shine Damagun. Muka samu masallaci yana nan, zaka tafi Maiduguri yana tsallaken hagu, in ka dawo yana dama. A nan sai da muka haɗa sati 2 ne musu wannan daura akan waɗannan ilmomin. Da aka gama, har ɗaya daga cikinsu mai suna Baba Gana Shari'a, yanzu ya rabu da su, yake cewa waɗannan ilmomi ne da ba mu san su ba, ba mu taɓa jin su ba, kuma lallai sun taimaka mana wajen wuce fahimtar wasu abubuwa. Amma abin mamaki, daga baya Baba Gana da suka zo suka ɗauko wannan aƙidar, ya fi kowa zafi. Wata ran da na zo na tattara su zan yi musu nasiha, tashi ya kamar zai sa hannu ya buge ni, amma hannun zare ya zo ya zauna a wurina ya karatu. Daga nan zaka gane irin gurɓata musu aƙida da ake yi. Matakin farko na gurɓata aƙidar shine duk wani malami za a ce maka malamin banza ne, malamin gwamnati. Amma a nan Muciya, har uwar ɗaka na jefan mai da katifa a gefen gadona, tare muke kwana. Amma ran da suka ɗauki wani aƙidar, da suka zo suka same ni a falo, da ya tashi yana miƙewa yana nuna ni kamar zai sa hannu ya buge ni, har mai gidan ya fushi. Na ce a zauna. Ya fushi ma sai ya shiga gida kawai. Ya za a bar waɗannan yara suna rashin kunya? Na ce ba komai, mun saba da su.